Zan fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda likitocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City suka tabbatar da cewa mai tsaron ragar ƙungiyar, wato mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Ederson, ya samu rauni kuma zai shafe makonni 4 yana jiya. Hakan ya sa ciki ana ganin ba zai samu damar buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta fafata ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a nan gaba a gasar Premier da za su fafata a filin wasa na Etihad na birnin Manchester. Dan wasan dai mai tsaron raga da ya samu rauni ne a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta buga da 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield a ranar Lahadin da ta gabata. Wasan da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City ta ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke neman lashe gasar Premier ta ƙasar Ingila. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi zawarcin 'yan wasanni guda biyu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, wato Jarrad Branthwaite da kuma ɗan wasa wato Amadou Onana, ɗan asalin ƙasar wato Belgium. 'Yan wasannin da guda biyu suna ɗaya daga cikin 'yan wasannin da tauraro su take haskawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, kuma suna da daraja idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta tashi siyar da su, yadda aka yi wa ɗan wasa Jarrad Branthwaite wato kuɗi fam miliyan 75, shi kuma ɗan wasa Amadou Onana ana ganin kuɗin sa zai kai fam miliyan 50. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ana sa ran za ta nemi waɗannan 'yan wasanni guda biyu idan har an kammala wannan kakar, duk da cewa da Everton ta bayyana cewa ba za ta sayar da manyan 'yan wasan ta ba, ta bakin kocin ƙungiyar Sean Dyche, bayan an tashi daga wasan da Everton ɗin ta rashin nasara da ci 2 babu ko ɗaya a filin wasa na Old Trafford a ranar Asabar inda ta gabata a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Na kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Martinelli, ba zai samu damar buga wasan da ƙungiyar za ta fafata ba a daren yau da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto a gasar cin kofin zakarun Turai na Champions League da za su fafata a filin wasa na Emirates. Dan wasan dai ya samu rauni ne tun a lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi raga-raga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United sati 2 da suka gabata, kuma an sa ran ɗan wasan zai fafata wasan da Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford da ci 2-1, sai bai samu damar buga ba. Kuma a yammacin jiya dan wasan bai ɗauki horo ba tare da 'yan wasan Arsenal. Hakan yasa aka tabbatar da cewa a yau ma ba zai fafata wasan da Arsenal za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto ba. Dan wasan gaba na Manchester United, wanda yanzu haka yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, ya bayyana cewa baya son ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, musamman ma idan har kocin ƙungiyar Erik ten Hag ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar. Sancho dai ya tafi zaman aro ne na watanni 6 zuwa tsohuwar ƙungiyarsa ta Dortmund sakamakon rashin jituwa da suka samu da kocin ƙungiyar a shekarar da ta gabata. Kuma kawo yanzu dan wasan yana ɗaya daga cikin 'yan wasannin da ake sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta siyar idan har an kammala wannan kakar, ciki har da ɗan wasa Mason Greenwood, wanda shi ma yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe ta ƙasar Spaniya. Wasannin da za a fafata kuma a yau a gasar cin kofin zakaran Turai, Arsenal ce za ta karɓa baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto. A wasan farko da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto ce ta samu nasara da ci ɗaya mai ban haushi a filin wasa na Estadio do Dragão a ƙasar Portugal. Sai kuma wasa na biyu da za a fafata tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Wasan farko da aka fafata a filin wasa na Naples na ƙasar Italiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Napoli sun tashi kowace ƙungiya tana da ci ɗaya. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.